Kai, muku roƙa mana gafara ku ji. Allah ya mana gafara, Allah ya mana afuwa, Allah mu ba kowan komai ba ne. Komai na Allah ne, shi yake ba da shi ga wanda ya ga dama. So da haka kada mutum ya je ya ruɗi kansa cewa shi an masa gafara ko an yafe masa ko an ji kansa ko ya fi kowa. In ka nuna Allah ka fi kowa, to kuma ka fi kowa kaskanci a gurinsa. Allah baya son ka nuna kai wani ne. Akwai siffofin Allah waɗanda yake son bayinsa ya ga suna siffantuwa da irinsu, kamar Arrahimun, yarhamuhum irhamu man fil arham. Rahama sifar Allah ce, amma Allah yana son mai rahama. Afuwa sifar Allah ce, afuwun yuhibbul afwa, yana son kai afuwa ko yafiya, kyauta sifar Allah ce, amma almutakabbir sifar Allah ce, yana son mutakabbir? Baya son mutakabbir. Aljabbar, yana son jabberi? To irin siffofin da Allah ke banta da su na isa, na takama, na buwaya, na jiji da kai, na girman kai, na nuna isa, to Allah baya son ya ga kowa ya sifatu da wannan. Tawada lillah, ka kwantar da kanka ga Allah. Ma mutum ya zo baki ƙirji ya ce wai an je alkiyama su sun wuce. Aba, mu wala mu wuce, muna neman dai mu wuce. A ina, ba wanda zai wadare mu ya ce an wuce. Muna neman dai mu wuce, muna roƙon mu wuce, muna neman afuwar Allah mu wuce. Ba mu isa mu wuce ba sai da rahama Allah da jin kansa da afuwarsa da yafiyarsa da kuma sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwaɗayi babban musifa ne. Idan mutum ya sa ransa kwaɗayi, yakan toshe masa basira, ya kusan masa da kunya, ya zubar masa da ƙima, ya zubar masa da mutunci. Makwaɗaici mawahalci, shi ma karin magana ne. Sai wanne wanda kalma aka faɗa akan mai kwaɗayi mai muni? Makwaɗaici mawahalci, kwaɗayi mabuɗin wahala. Sai me? Mai kwaɗayi shi ya san gidan mai rowa. Ƙuda wajen kwaɗayi aka mutu, inda kwaɗayi da wulaƙanci. Ma'ana da kana da kwaɗayi za a taimaka wulaƙanci. Ko mai kwaɗayi shi ya san mai rowa. To in baka tambayar mutane za ka gane mai bayawa da mai hanawa. Kai ka je ka gano gidan mai rowa, tunda kai kake kwaɗayi haka gano wane yana bayarwa, wane baya bayarwa. Amma kai da baka tambayar kowa, baka ma san mai bayarwa ba, baka amma mai kwaɗayi shi san gidan mai rowa. Ƙuda wajen kwaɗayi akan mutu. Wata ran ƙuda zai ga zuma sai je ya faɗa da nufin ya sha, sai danƙon ya riƙe ƙafarsa, ƙarshe sai ya mutu. Kaga kenan an yi tir da kwaɗayi. Yanzu wani rayuwarsa gaba ɗaya gina ta akan kwaɗayin abin hannun wasu. In ka fara kwaɗayin abin hannun, kaga ba ka nemi naka ba. Kullum a kaskance kake, muryarka a ƙasa take. Saka wannan ɗabi'a ce mummuna ta uku da ya kamata a yaƙa.
Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, ka gafarta mana, Allah ka yi mana afuwa, Allah ba za mu iya ba. Allah kar ka bar mu da halinmu, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu, Allah ka taimake mu, Allah ka shiga lamarinmu, Allah kar ka bar mu da halinmu. Allah mun tuba ba don mu ba, ba don halinmu ba, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka shige mana gaba. Allah kar ka bar mu, ka kare mu da dukkanin sharri, sharrin mutum, sharrin aljan, baki, kambun baka.